Jiha ce gare ni, ma'ana gida ne. To duk lokacin da kada an ce ga wani abu yana faruwa daga inda yake yana da alaƙa da kai ta asali, to dole ka ji cewa abin yana da alaƙa da kai. Na farko, akwai wasu gurare irin su Danko Wasagu da Bena da Ɗan Sadau, wanda Danko da Wasagu ainihin wato suna da alaƙa da Bena da dajin da ya alaƙa da ainihin wato Ɗan Sadau. Lokacin da waɗannan yankunan ya zamanto tun da daji ne ta ɓangaren Bena da ya alaƙa da Ɗan Sadau, daga nan ya biyo ya alaƙa da Birnin Gwari, to dole za ku ga wajen yana da alaƙa da ‘yan bindiga. Sanda aka ce mutane sun yi noma, lokaci ya yi ya kamata a girbe amfanin gonan, amma 'yan bindiga ba za su bari ba. Dakta Comrade wato Nasir Idris Ƙauran Gwandu, gwamnan jihar Kebbi, ya tashi ya ɗauki matakin da ya dace, ya kira jami'an tsaro na soja. Yaya za a yi? Suka ce mai to in aka shiga ta ƙasa akwai matsala, don zai iya janyo amfanin gonan da mutane suka yi a rasa. Dole sai dai amfani da sama. In za a amfani da saman, ya za a yi? Suka faɗa ababen da suke buƙata na kayan aikin da in an yi amfani da saman za a iya magance wannan matsalar. Kuma haka a matsayinsa na mai girma gwamna ya ɗauki matakin da ya dace don magance ainihin wato wannan matsala. To sai ga matsalar Lakurawa, wanda wannan matsalar Lakurawa da ta zo ta ainihin wato bayyana, ta bayyana a wani gari da ake ce masa Mera, yana ƙarƙashin Audi Local Government ne, a wani ɓangare na Argungu. Wannan mun san cewa hasashen da aka yi, aka ce shekara 2 da ya wuce, kun ga tun kafin ya zo gwamna matsalar take shigo wasu, ba wai sai da yana gwamna ba ne yanzu sannan matsalar ta faru. A'a, ko da ya zo, sakacin da aka yi a baya, wanda da an ɗauki mataki kafin ya zo, kaga bai buƙatar ɗaukan mataki a kansu, har suka zo suka zama abin da suka zama. To haka lokacin da ya samu labari ga abin da yake faruwa, haka ya tashi ya yi abin da ya kamata a kan waɗannan Lakurawan, wanda dama bincike ya nuna cewa wasu mutane ne daga Nijar, wasu daga Mali suka tsatsallako, ba ma 'yan Najeriya ba ne. Kuma yaudarar farko da suka fara wa mutane, sun shigo da sunan za su yaƙi 'yan bindiga ne wanda suke damun mutane a wannan yankin. Daga baya su ma suka zo suka fara zama matsala, wanda ya kai ga aka zo aka yi faɗa tsakaninsu da 'yan sa kai. Sun zo wani gari, tunda sai su kalli mai kuɗi ko mai noma ko mai shanu, kawai da an ga shanu sai a lissafa, sai a ce an ware zakka, ko noman ka sai a ƙirga kaza, kawai sai a ce to wannan an cire kaza, zakka ne. To mai girma gwamnan jihar Kebbi ya ɗauki mataki wajen magance wa'annan mutanen Lakurawan nan. Da Lakurawan nan suka je garin nan suka kai hari ga 'yan sa kan da ke garin, suka kashe wajen mutum 10 wani abu. Wannan su ne BBC ta sa an musu sallah. Bayan da wannan da kuma ɗaukan matakin, su kuma 'yan sa kai da suka tashi sai suka je suka rama akan al'ummar Fulani, wanda yana cikin rashin adalcin da muke cewa ana ma al'ummar Fulani. Ku duba fa ku gani, mutanen nan ba fa 'yan Najeriya ba ne wanda suka shigo Najeriya suka yi ɓannan nan, amma saboda ƙin jinsin wata al'umma, wasu sun je sun yi ɓanna, sai wasu suka je suka rama a kansu. To cikin abin da ya wanda ya zama wajibi mu yamawa mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasir Ƙauran Gwandu, shine 'yan sa kan nan suna zuwa suka kai mu Fulanin nan farmaki waɗanda ba su ji ba, ba su gani ba. Shi kuma yasa aka kamo 'yan sa kan, kuma ya rantse da Allah ya ce wallahi sai ya hukunta su, ba zai ƙyale wannan abun ba. Saboda me? Wal jaru yasma'u ma qad halla bil jari. Makoci yana jin abin da ya sauka akan wa. Yana cikin gwamnonin da ba su karfafi harkar sa kai ba. To kuma ita matsalar sa kai, idan dama gwamna ne zai ɗauka a jiha shi da kansa, tana da sauƙi. Matakinta wajen uku ne. Akwai matakin 'yan sa kai na lokal wanda gundumomi suke wa suke kafawa. Sannan zaka ga akwai matakin sa kai na local gamma, akwai kuma na jiha. Yanzu kaman Kaduna nan, KADGIS, ba akwai su ba wanda gwamna ya kafa? Dala kun ji ana kuka da su irin wannan, a ce sun je sun kashe Fulani, sun kwaso dukiyar mutane? Kun ji ana yi? Saboda duk wanda Gwamna ne ya kafa su. To in matsala ta faru, gwamna shi ya kamata ya ɗauki alhakin ɓannar da suka yi. To duk kuma wanda aka sa shi ya zama shine shugaba a area kaza, ba zai so yi abin da aka ce gwamna zai juyo ba a ce ɓanna ta faru yana da alhakin abu, dan ya san mafi karanci shi zai rasa nashi mukamin. To mai girma gwamnan jihar Kebbi yana daga cikin waɗanda ba su karfafi maganan sa kai ba, kuma wallahi muna ba shi shawara, ran da duk ya ɗauki 'yan sa kai da sunan su kawo zaman lafiya a jihar nan, a matsayin ta na jihar mu, ni ɗan jihar Kebbi ne, ni ɗan garin Mungadi ne. Saboda haka kishin mu da jihar da kuma son jihar da muke yi, kuma tana daga cikin jihar da Allah ya sa take da ƙarancin matsaloli irin na tsaron nan, kuma ta samu jajirtaccen gwamna a yanzu wanda ya tashi yake yin abin da ya dace a matsalar tsaron nan. To wa'annan matakan da ya ɗauka, a ce ga wasu, saboda matsalar da za ta faru idan aka ci gaba da wa Fulani a jihar Kebbi haka, yana gwamna ya kasa ɗaukan mataki, shi ke fusata wasu zuwa ga ɗaukan makami sai sun rama. To daga ran da suka tashi suka ce sai sun rama, to ka san cewa da wuya su rama daidai da yadda aka musu, sannan da wuya su rama akan wanda yawa wanda ya musu. Kuma da haka ne fa duk jihohin nan abin ya yaɗu ya biya lalace. To gaskiyar magana akan wannan namijin ƙoƙari da shi Dr. Nasir Kauran Gwandu yayi wajen ɗaukan wannan matakin da kuma rantsuwa da Allah cewa sai ya ɗauki mataki, wallahi muna jinjina masa kuma muna masa addu'a. Wannan jiha damu ta Kebbi, Allah ka zaunar da ita lafiya, Allah ka zaunar da arewacin Najeriya lafiya, Allah kuma ka zaunar da ƙasar nan lafiya. Haka abin da ya shafi ɓangaren 'yan gudun hijira, IDP camp, yana daga cikin gwamnonin da a arewacin Najeriya, tare da jihar ba ta da matsaloli da yawa irin na 'yan gudun hijira, amma ya ɗauki dukkan matakan da ya dace ya ɗauka ta fuskar abin da ya shafi kula da 'yan gudun hijira a jihar. Su wannan ƙoƙari da ya yi, kuma wannan jiha a matsayinta na jihar mu ta asali, lallai muna kishin abin da ya je ya matsa wasu jihohi, ya zama kusan kowane location ana cikin matsala. Muna roƙon Allah ta'ala ya tsare jihar, ya tsare sauran jihohi da ƙasar mu gabaki ɗaya. Allah ka sa ko ina a samu zaman lafiya. Saboda haka muna addu'a da sunayen Allah masu tsarki da siffofinsa maɗaukaka, Allah ka tsare shi, Allah ka tsare masa imaninsa da mutuncinsa. Allah Maɗaukakin sarki ya sa yadda ya shiga gwamnati lafiya, Allah ya sa ya gama lafiya. Abin duk da yake da wahala a gwamnati, Allah ya sauƙaƙe masa shi. Duk abin da zai zama masa alkhairi a tafiyar da gwamnati, ko abin yana nesa, Allah ya kawo masa kusa. Abin da zai zama matsala, ko abin yana kusa, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya nisanta abin daga wannan jiha, Allah kuma ya zaunar da ita lafiya. Magana ta ƙarshe da zan yi, maganar su Barista Abba Hikima da suka je. Akwai wani barista a Kano ana ce masa Barista Abba Hikima. Wannan abin da ya faru ɗazu na ga yana bayani akan cewa shi wannan mutumin Wike da sunan cewa za su magance matsalar bara. To sai ya zamanto yanzu an shiga wannan rigar, yanzu an mai da abin kawai cin mutuncin mutane. Saboda ka ko kai ba almajiri ba ne, in kana sana'a ko kana wani aiki, wani lokaci kawai shigarka za a kalla, daga nan za a gane cewa ka cancanci a mutunta ka ko a wulaƙanta ka. Wadda a kuɗin labarin da yake bayarwa cewa shi yana kallo a idansa, a gabansa an kama wasu mutane ba almajirai ba ne, saboda kawai yanayin shigarsu ko yanayin aikinsu. To sai suka maka duk wanda suke ganin ya kamata su maka shi wa kotu. Wallahi muna goyon bayan su wannan abin da suka yi, kuma ya zama wajibi. Ai abin da muke faɗa ba yana cikin abin da ya yamutsa ƙasa ba kenan, a kama wanda bai yi laifi ba da hukuncin wanda ya mai. In ya tabbata tun da kun ce bara kuka hana, to ku jira ku bari sai kun gane wannan mabaraci ne. Amma dan mutum yana ƙaramar sana'a wacce ba babba ba, a ina dokan Najeriya ta hana ka yin wata ƙaramar sana'a? Sannan maganan wai kai wata shiga ta alfarma, a tsarin waye? Kuma sannan ku suwaye da matsala? Shi yasa kullum nake cewa ku daina zargin yan bindigan nan, kuna cewa in an yi alkawari da su suna sabawa. Tsakaninku da Allah ku faɗi gaskiya, wajen saba alkawari kai asalan ma lalacewa ƙasan nan, suwaye sila har wannan ma matsalar ta zo ta faru? Eh, da Allah suwaye sila? Eh.
To an zo ga yadda ƙasa take ciki, ga yadda abubuwa suka zama, kuma a ce mutum wai saboda kawai shigar da ya wannan kawai ya bayi zuwa ga da an gan shi ba a ma tantance ba. Wallahi ba ma goyon bayan bara, amma kuma a kalli situation ɗin da ƙasar take ciki. So wannan ƙoƙarin da su suka yi, wala duk wani lauya in dai dan Allah yake yi kuma yana kishin al'umma, to ku je ku dafa ma baya. Ku je a yi me? A dafa ma baya. Wannan abin da aka yi, shi wannan matakin da shi wannan ministan Abuja ya ɗauka, a ce kawai jami'an tsaro suna cin mutuncin mutane da sun ganka da alamar shiga, kai kawai talaka ne, ko ba bara kake yi ba, da wannan kawai ka cancanci wulakanci. Wala mu a matsayin mu na masu addini ba mu yadda da wannan ba, kuma ma goyon bayan shi, kuma ba mu yadda da bara ba in ba ya zama nawa ba na lalura. Sannan kuma su kalli situation ɗin ƙasar yadda take ciki. Mu mun sani akwai mutanen da a da ba sa iya roƙo, amma wallahi yanzu saboda yanayi da aka samu kai, wallahi tallahi suna iya roƙonka. Tsakaninku da Allah, an shiga wannan halin ko ba a shiga ba? Eh, ka gani yanzu me yasa kai ka sani in za mu fita, galibi daga inda zan bar garin nan, duk tsawon tafiya, duk checkpoint ɗin da muka tsaya, sai na ba jami'an tsaro kuɗi, kuma ba su suke tambaya ta, saboda ana iya tura su daji su je su yi aiki. Wani yana zaune a cikin gari, allowance ɗin da ya kamata a ba su ya riƙe. Ga su a daji, ga uniform ya ɗau zafi, ga katuwar bindiga, ga ba abincin da za a ci. Shi yasa da ka musu ganganci sai salama a kanka. Ba abin da yake faruwa ba kenan? To gaskiyar magana, wannan matakin wallahi ba mu yadda da shi ba, kuma ba ma goyon bayansa. Kuma duk wanda yake da gudunmawar da zai ba su Barista Abba Hikima akan wannan, ko ta addu'a ce, to ya ba su. Yanzu ba yana cikin abin da muka karanta ba, wato ino ala nawa'ibil haqi, yana cikin aikin da manzon Allah yake. To yaya za a bari a yanayin yadda Najeriya take a ce kawai ko ganin ka aka yi, in ba a yadda da kai ba da yanayin shigar ka, ko ba da kake ba, daga wannan kai ka cancanci a kaskanta ka, a wulaƙanta ka? To wallahi muna goyon bayan su. Ku kuma da ake yi saboda ku irin wannan, ya kamata in irin wannan ya faru a ga tasirin ababen da kuke don goya ma waɗanda suke wannan baya. Maimakon ku je ku hau TikTok ku ta shirman banza, ku yi zage-zage, ku koma maganganun batsa. To duk wanda yake da wata kalma ko wani lab da zai ko wani rubutu, to ya kamata a ce a irin wannan ne ya kamata duk wanda ke hawa social media, dan yanzu ba maganan addini ake ba, magana ce ta ya za a ceci mutane, tunda wannan abin da ake, in dai daga nan yankin kai ka shiga Abuja, ko musulmi ne ka ko ba musulmi ne kai, daga yanayin ka kai ana iya ma hukunci ka wulaƙanta. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.